Assalamu alaikum warahmatullah. Yan gida masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu nuna muku yadda za ku yi adding network ɗin Aten, ko in ce chain ɗin Aten a kan MetaMask. Aten network sun ba da daman za ka iya requesting gas fee 0.005 Ethereum, wanda ya kai darajar $19. Is good ka je ka yi requesting naka domin ka samu. Neman wannan gas fee ɗin zai iya zama abu mai wahala idan aka tashi claiming ko kuma transferring na ATH, Dogecoin, Lion token and other coins da suke kan Aten application. Da fari za ka zo za ka shiga ina? Za ka zo za ka shiga cikin application ɗinka kamar yadda kuke ganin sa. Za ka shiga application ɗinka na Aten, wanda za ni fara nuna maku yadda za ku yi requesting wannan gas fee ɗin. In ka shigo hakan nan, za ka zo za ka shiga, za ka taɓa nan gurin da aka sa faucet. In ka taɓa faucet ɗin nan ya buɗe ma, za ka zo nan gurin za ka yi pasting MetaMask wallet address ɗinka. Duk wani address ɗin da ka ɗauko a MetaMask, in dai a MetaMask ne ya yi, wanda ya sa wanda ba MetaMask ba ya riga da ya samu matsala. Magana na gaskiya kenan. Saboda haka MetaMask ake ɗauko address ɗinta a shiga a nan gurin, sai ka yi requesting nan gurin inda kuka sa answer, "You have run out of the request." Kai naka abin da za ka gani, request 0.005 Ethereum, shi za ka gani a gurin. So da in kai requesting, za ka taɓa nan history. In ka taɓa wannan history ɗin, zai shigo da kai, zai kawo ka nan gurin. Za ka duba address ɗinka da ka shigar, za ka duba time, za ka duba yana pending ko ya yi complete. As you can see, nawa ya riga da ya yi complete, ya gama, an ƙare, an tura mu. Saboda haka za mu shiga MetaMask nawa don ku tabbatar da an tura, sannan kuma ku tabbatar akan wani network suka tura. Aten suna da chain, ko kuma in ce ana expecting cewa akwai chain nasu wanda za su yi, wanda akan shi za su ɗora shi wannan Aten nasu, wanda kuma za a iya baka dama ka iya turawa akan normal Ethereum. Amma dai su a yanzu akan chain ɗinsu za ka je ka yi adding, kuma a kai suke tura wannan gas fee. Ba wai normal Ethereum ba ne wanda ka saba gani. Ga mu muna loading MetaMask namu. Kun san MetaMask da ɗan nauyi, ya danganta da speed na wayarka. Wani za ka ga in short time yana shiga take buɗewa. So kamar yadda kuke gani, already an riga an tura mun $19 ɗina, amma ba normal Ethereum ba ne, shi yasa bai zo akan Ethereum main network ba. To ta yaya zan ganawa? Sai in taɓa Ethereum main network. In na taɓa Ethereum main network, zan ɗan jira, sai in zo sai in shiga network ɗin da na riga na yi adding nasu. Ina yake? Adding network, sai gashi nan. Wannan shine Aten nasu. Saboda haka sai in zo sai in shiga. In na shiga, za ku duba, za ku ga gashi wannan shine gas fee da suka tura mun na $19. Gashi nan $19.27. In kuka duba za ku ga cewa gashi an riga da an tura mun ya shigo. Saboda haka kai yadda za ka yi adding naka, in kana so ka yi adding naka, za ka zo za ka shiga cikin Aten ɗinka, I'm sorry, cikin MetaMask ɗinka, sai ka zo sai ka taɓa add network. In ka taɓa add network, za ka zo za ka shiga inda aka shigar da custom networks. In ka taɓa inda aka shigar da custom networks, waɗannan su ne bayanan da ake da buƙatar ka shiga. In ka zo za ka fara daga nan sama. Menene za mu yi adding? Chain na Aten. Za ka shigar da Aten. So in muka bar shi haka, in akwai mistake za su gyara mana, in babu mistake ba za su gyara ba, za su bar shi ya wuce. Nan gurin ana da buƙatar ka sa RPC URL. Akwai abin da ake kira da RPC URL, wani kamar wani searching protocol engine ne wanda yake ɗaukan ka direct zuwa wannan chain ko kuma direct zuwa wannan blockchain da kake so ka yi amfani da shi. Saboda haka muna da buƙatar wannan chain ID ɗin, ko kuma in ce chain search engine protocol. Already muna da shi a wani group, za mu je za mu yi copy nashi domin mu zo mu shiga. Sai dai kun san MetaMask za ta iya dawo da mu baya saboda me? Saboda tsaro, ta ce sai na sake buɗewa. So in kuka shiga, ga chain ID ɗinmu nan, network URL shine abin da za mu yi amfani da shi. Saboda haka sai mu sake koma MetaMask namu. MetaMask namu ta dawo baya. So a nan gurin za mu yi pasting wannan link da muka kwafo na wannan searching engine protocol wanda zai ɗauka mu direct zuwa chain na Aten. Sai mu yi pasting ɗin shi a gurin. In kuka duba, gashi mun riga mun yi pasting ɗin shi a wannan gurin. Sai magana me? Sai magana akan chain ID. Chain ID ɗinka idan kana da shi a kanka, ba sai ka sake koma ka ɗauko shi ba. Idan babu ka da shi a kanka, dole za ka ɗaya minimizing kamar haka, sai ka hango daga can ƙasa Menene a gurin? In ka duba za ka ga ga chain ID nan gurin inda aka sa 28 11 23. Sai ka zo sai ka shigar da 28 11 23, shine abin da za ka shigar. A nan gurin kuma me kake da buƙatar ka shiga a matsayin symbol? Shine Ethereum, ETH. Haka ya kamata ka sa shi in capital ko in small letters, duk da ka sa shi yayi. Daga nan ƙasa kuma za ka shigar da me? Za ka shigar da Block Explorer. Is optional. In ka shigar da ita lafiya lau, in ba baka shigar da ita ba bai da matsala. Wannan is optional ne abun. Za ka iya duba ka ga menene Block Explorer ɗin. Sai ka dubo ga can daga ƙasa, shine Block Explorer ɗin. Za mu iya mu shigar da shi saboda me? Saboda mu tabbatar komai namu yayi tally da yadda ake son sa. So saboda haka mun yi copying Block Explorer namu, sai mu zo sai mu yi pasting ɗinsa a wannan gurin. Kamar yadda kuke gani, gashi mun yi pasting ɗin shi. Saboda haka za ka zo sai ka duba komai naka yayi daidai, ka shigar da komai. Amma kuma daga sama ga wani jan rubutu na inda ake faɗa mana, "According to our record, the network name may not correctly." Suka na magana akan cewa wai according to the record, ma'ana kaman dangane da wannan recording, ko kuma a ce dangane da bayanai na network ɗin da nake so in yi amfani da shi ko in yi adding wannan chain ɗin, na shigar da sunan da ba daidai ba. Shine suka ce this chain ID, na wannan chain ID ɗin, ma'ana na wannan ID ɗin. Ya riga ya je ya yi searching, ya tabbatar cewa na shigar da chain ID ɗin daidai, amma kuma sunan da na shigar ba daidai ba ne. Gashi nan sai ya ce man suggestion nan, gashi nan suggested name. Sai in taɓa a 10, gashi nan ko a 10 pattern, sai in shiga in taɓa shi haka. So kamar yadda kuke gani, wannan jan rubutun ya ɓace. Sai in zo sai in taɓa add. Ka tabbatar kai ma ka duba ka gani hakan nan komai ya yi hakan nan, haka za ka shigar da shi. So sai ka zo sai ka taɓa nan inda aka sa add, sai ka taɓa add. Kana gani ba? So sai ka zo sai ka taɓa confirm. Kana gani, gashi nan inda aka sa confirm, sai ka taɓa confirm. Kana gani, gashi. Sai ka zo sai ka taɓa switch to network, sai ka taɓa switch to network. So kamar yadda kuke gani, zai nuna maka kamar hakan nan. Kana ganin hakan nan, shikenan, ka riga da ka gama naka. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu.